Sai da lahirar mu don duniyar wani. Wannan kuma mu ne masu wa'azi, mu muke cikin wannan haɗari. Kuma ruwanku, mu ne muke cikin wannan danja. Kada mu kuskura mu zama lagwanin fitila. Lagwanin fitila yana ba mutane haske, shi kuma yana ƙona kansa. Idan matukunya ta tafasa, wa take ƙonawa? Kanta. In ta tafasa yaya? In targen nan ya ɗebo sai ya ƙona ta. To kada mai yadda haka, kada mai yadda shugaban ƙasa ya kirawo mu mai ta garajen tafiya, wani ma baya so ya san wani ya tafi, sai dai a haɗu a can. Wani an zo ne a kan an zo ne, a maka an zo ne, a gwani an zo ne, ya yi ƙwarai ba, a halifa, a alaƙar lau, a shigo. Eh, Allah ya sa in mun shiga mu fito da imanin mu. Akwai inda za ka shiga wajen mai mulki, wallahi ka fito ba imani. Ka yadda da abin da yake yi, ya nuna maka ga abin da yake, ka ce eh, ya yi daidai, ka san ƙarya ne. Wallahi ba za ka fito da imani ba, ka dai fito da ambulan. Shi ke da magana ta kare. Ya kamata mai hattara. Sarkin musulmi ya yi ƙoƙari na haɗa waje guda aikin haji. Magana aikin haji ce ta kamo shi ne na ƙarshe ko kama ci gaba da karatu. Aikin haji, motar mu ɗaya da shehunanmu, Shehu Dahiru, Sharif Ibrahim Sale, Khalifa Ismail, Allah ya ƙara masa lafiya, Jingir na Izala, Balalo na Izala, Izala Jos, Izala Kaduna, Tijjani Ƙala Rawun ɗariƙa, wane ne waye ɗariƙa. Haka ake haɗuwa a mota ɗaya a dinga labbaik Allahumma tare, ba wanda ya ce kai mushriki sauka, babu. Kai dan bid'a sauka, kai mai kin manzo Allah sauka, kai mai kin maulidi sauka, babu. Haka muke cikin mota, ɗan lemon mu da ɗan ruwa da ɗan cincin, abin da ya hari yayi. Mu sauka a Mina ko a cikin Makka, mi da wafi tare, ba wanda zai kira wa ɗan sanda ce kaga wannan ɗan sanda zo, wannan mushriki ne ba, ya fita. Mushriki ko baya shiga Ka'aba. Eh? Ko kuma in ce wannan maƙiyin manzo Allah ne, ya fita. Mai kin annabi ba zai zo gurin ba, ba haɗa gurin. Alfarma sarkin musulmi ya iya ƙoƙarinsa don ya ga bambance-bambance ya ragu, ko an bari ko an saurara. Shi yasa yake haɗa kan malaman a hau mota tare, ana an doshi Arfa, labbaika Mina, Mina kai, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. A gurin a haɗu a yi sallah. A nan gida mun ce kar ku buwa da sallah. Wanda yake gaya wa almajiransa kada su buwa da sallah, yau gashi a filin Mina, gindin makarantar, gindin maganin, yana bin wannan malamin sallah. In ya koma gida kuma ya ce kar ku bi shi. Anya mun yau kan adalci. Wannan ya yi sallah, in an ji mama, in wannan ya dan jinkiri ya ce dala kar ku jira da alwala nake yi, a ci gaba. Shi ma wancan dan Izala shi ma ya fada sallah, shi ma wancan dan Tijaniya shi ma ya fada sallah, ya limanci. Shi ma wannan bakadire shi ma yi sallah. Ɗan Izala su bi, ɗan ɗariƙa su bi. Kai, ba za mu cuci kanmu ba wallahi. Wallahi mai hatara. Duk wannan abin da ake wallahi neman girma ne, neman girma ne, kalli ne Allah da manzan Allah. Saboda haka yan uwa mai hatara, mu je filin Arfa tare, duk kuna ganin mu a talabijin, a ɗau hoton mu a buga, a zauna muna gaban mai alfarma sarkin musulmi, a yi addu'a, ya ta mana bismillah, ya mana addu'a. Limamin Yarbawa ya yi addu'a, limamin Yarbawa ya yi addu'a, limamin Hausawa ya yi addu'a, limamin Nufawa ma ya yi addu'a, kai kowa ma ya yi addu'a.
Kuma a shafa. To ya kamata yadda Allah ya kira mu gaba ɗaya, ya ce wa azzin fin nasi, wa azzin fin nasi bil hajj ya tuka rijalan, ko wa azzin fin nasi bil hajj ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin, ko ya tina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafi'a me. Alhamdulillah, Allah ya kira, ya ga Annabi Ibrahim ya kira, ya yi shela duk duniya. To ya kan dutsen ne ya kira duk wanda yake Allah ya wajabta mar aikin sai da ya amsa. Yana tsatsan ubansa ko mahaifin uwa sai da ya amsa. Wanda ya aka rubuta zai je sau ɗaya, zai je sau ɗaya, sau biyu zai je sau biyu. An amsa ko ba a karɓa ba, ni da kai duk ba mu sani ba. Da yawa akwai mai aikin hajji bai da lafiya, da yawa akwai wanda bai je hajjin ba, ya yi niyyar zuwa hajjin, haƙƙin maƙocinsa ko haƙƙin wani bawan Allah da ya gama da ibtila'i, ya ɗauki ɗan wani abu na kuɗin ya miƙa wannan mutumin, shikenan ba kuɗin haji. Sai Allah ya ce mana ku rubuta shi ya je haji. Ba lada yake so ba, an ba shi haji saboda haƙƙin maƙoci da ya kiyaye, ko wani mara lafiya, ko wani gajiyayye, ko wani wani. Saboda haka mu je filin Arfa tare, rana ta zo faɗuwa, duk mu haɗu gaba ɗaya a gaban mai alfarma sarkin musulmi. Kafin da ya zama haka ake yi, da wuju-wuju ake yi, wannan ya sallarsa daban, wancan ya sallarsa daban, wannan ya sallarsa daban. To ya yi sa'a shi ya haɗa kan bayan Allah ana tare a can, ba zage-zage, ba harara, kuma cin abinci ake yi, ba maganar wa iyanka gundume mai kaza ce baka san da kin da ruwa ko farfesunta ko gasasshiyarta, a ci abinci, ba magana cewa wa iyanka. A yi addu'o'i tare, a nemi Allah gafara, a nemi Allah rufin asiri, a nemi Allah komai da komai, sannan sai a dawo gida. Fa minhum muqtasid, daga ciki akwai wanda in ya dawo zai tsaya ya nutsu, ce kai, ya kamata in hakura, irin zage-zagen nan da nake yi a masallaci ko a makaranta ko a kaza da kaza, ya kamata in rage ko ma in daina. Wani kuma lokacin zai ƙara, tunda sarkin musulmi baya kusa, ba kuma abin da ina kuma tsoron almajiransa. Kuma yanzu mafi yawa almajiran ne, malaman ne suke jin tsoron almajiran, malaman ne suke tsoron almajiran, saboda ka cusa almajiranka a ɗaki, ka cusa masa tsiya, daga baya ka gane ashe ba tsiya ba ce, arziki ne. Kana nema ka sa ya janye, kana tsoronsa, shi kuma ya riga ya kama tsiyar, ya kama tsiyar ya riƙe, ya zaki da shi? Kana tsoronsa domin zai maka tawaye. Ka ce masa wani kafiri ne, wani kafiri ne, wani mai kin manzon Allah ne, wani kaza ne, sai a gan ku tare, kun shiga mota ɗaya, kun sauka, kun yi sallah tare. In ana sallah fa har leƙowa mutane suke suna kallo, wannan wani ne ko yake bin wani sallah, leƙe yake kamar gidansu, yanzu wani ne a bayan wani. To ya kamata ba ma wani na ganin mu ba, Allah yana kallon mu. Allah ka yafe mana. Allah yadda Allah ba za mu mutu da haƙƙin mutane ba akan abin da ya shafi harkar addini. Na gaya mana cewa sallu khalfu man qala la ilaha illallah, ya sallah bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah. Jama'a, alhamdulillah, aikin hajji kamar yadda na faɗa shine na biyar. Allah ya haɗa mu a waje ɗaya, a mun je filin Arfa, mun san juna. Filin Arfa dama wata babbar ƙofa ce ta Allah, yana buɗe ta idan rana ta faɗi. Shi yasa ba a tahowa sai rana ta faɗi. Da an buɗe ƙofar rahama, maza kudullu sai a haɗu. A nan babanka ya haɗu da babanka, a nan babanmu Adamu alaihi salam ya haɗu da babanmu alaihi salam Hawwa. Shi yasa aka sa gurin filin Arafa. Lokacin da Annabi Adamu ya zo duniya, ya sauka a Sri Lanka, Hawwa ta sauka a Jidda, sun yi ta neman juna ba su haɗu ba, sai a filin Arafa a nan Allah ya haɗa su. Shi yasa aka sa filin Arafa. Ina fata mutane su gani. To a nan ake haɗuwa a san juna, musulmin gabas ya san musulmin yamma, musulman kudu ya san musulmin arewa, Na arewa ya san na kudu, na yamma ya san na gabas. A haɗu a tattauna, a yi abin a haɗa tattauna da juna, a yi duk abin da ya kamata, a so juna, a ɗau adireshi, a san juna, a yi wa juna fatan alhairi. Wani yana ganin ka tun da yake bai taɓa ganin mutum irin ka ba a duniya, kai ma baka taɓa ganin mutum irinsa ba a duniya. Amma musulunci ya haɗa ku, ya yi wannan su inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. To duk wannan filin fa da duk duniya, inna akramakum indallahi, ba ahli sunna ba dan bid'a. Inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda ya fi girma a wajen Allah, wanda ya fi tsoron Allah. Mai tsoron Allah ya zo ne ya nuna maka kansa. Ga ku, ga ku, ga ku. Mai tsoron Allah ya fito. Inda aka ce ma kana tsoron Allah, ka ce eh, ka yi ƙarya. In kuma ka ce ba ka tsoron Allah, ka ce ba ka yi, kuma ka kafirta. Gara kai shiru, kai shiru. Ina mai tsoron Allah? Ka ce to astaghfirullah, Allah illallah, a zuciyarka Muhammadu Rasulullahi. Ka ƙara rijista don ka shiga. Ba ka tsoron Allah, ka ce ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ka kori shaitan. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa bi kulli shay'in alim. Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani. To jama'a, wannan a cikin gwanjo aka samu an fito ana saidawa, sunaye ne na Allah. Da na tsaya na duba, watakila zan iya ganewa ko me aka rubuta. Ina zuwa, ina ne gaban, ina ne bayan? Ke shamsiya ne. Suna ga cire, bari in sa wannan ya gani. Kun gani? Kun gani? Kun ganta ko? To a cikin gwanjo aka samu. Allah mutane su daure su riƙa jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma su kiyaye ayoyin Alkur'ani da sunayen Allah, ba abun wasa ba ne. A yi ƙoƙari duk inda aka sunan Allah a dinga girmama shi. Ai kaga na ce ma ko Bible ka gani a hanya, Bible na Kiristoci, kar ka taka shi, akwai sunan Allah a ciki. Karka taka, akwai sunan annabawa, balle Qur'ani, hadisin manzon Allah. A daina wasa a jikin faranti haka, a jikin kwano haka, a jikin shadda haka, a jikin atamfofi da yawa nan an kwakwara atamfofi da yawa, a jikin atamfofi kaga sunan Allah a jikin atamfa. Bai kamata ba, ɗan uwa musulmi. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu dinga kiyaye girman ayoyin Alƙur'ani, mu riƙa kiyaye girman sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, kar mu dinga wasa da shi. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Aikin haji gashi nan, shi kuma idan an yi man hajji, annabi ya ce wanda ya haji bai wasa ba, bai alfasha ba, ya fita daga zunubansa kamar nan mahaifiyarsa ta haife shi. Kuma na gaya mana magana haɗin kai, na gaya mana kwanan nan a sati da ya gabata, manyan kiristocin Kaduna sun je wajen Shehu Ɗahir Bauchi. Kowa ya san Shehu ɗariƙa ne. A Abuja, Ahmad da su malam ko Zakariya ne ko shi ne ko waɗansu ne na su ma manya ne su ma a yan izala. Kiristoci sun je an sha ruwa, an je wajen Shehu Ɗahiru, kiristoci da kiristoci cewa fa suke Isa ɗan Allah ne. Kuma idan mun haɗa su, in an ce ai addu'a, su su ce da sunan Yesu ɗan Allah, mu mu ce lam yalid wa lam yulad, amma kuma haɗu tare. Ya to balle ɗan uwana mai sallah, jama'ar musulmi, inda duk kaga masallaci za ka yi sallah. Wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Su kannan nawa alhamdulillah sun fara gaggane wasu abubuwa daidai gwargwado. Ka san ba adalci ba ne yanzu in ce maka duk abin da ɗan izala ya faɗa ƙarya ne, ai ban yi adalci ba. To ya ce bismillahir rahmanir rahim, to ƙarya ce? Ha? Ya ce wala takunu minal mushrikin.
Zan ce ƙarya yake yi? Kowa amma na sani ba mushriki ba ne. Ko kuwa a zai ja karatunsa ba zan na ce ta abin da ya faɗa ƙarya ne, ba masa adalci ba jama'a. Eh, ba mu yi adalci ba. Sai mu ji tsoron Allah. Ni kuma ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa. In ya taba min ita bai mun adalci ba. Ya dan me zai taba min Allahumma? Ya taba min sayyidina Muhammad. A ai ba zan yi ba kuma. To tun da dai Allah ya sa dai an fahimci abubuwa da yawa, kaga mafi yawa yanzu ana salatul fati ma ba sa tashi. Mafi yawa in an yi mutuwa yanzu duka su ake kai gawa ta mai Tijjaniya, wannan duk mun shaida kuma kuna gani ko jama'a, in za a kai gawa ta Tijjani ko bakadire da su ake kaiwa. In wannan izala ya mutu shi ma ana zuwa tare da su. Yawa su ba sa yawan addu'a, mu kuma ga mu da nacin addu'a. Ko kuwa sai kowa ya riƙe matsayinsa. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Wannan zama da muka yi jama'a yau kwana 30 kenan muke tsammanin ko da ɗaya ne, Allah ya sa mu cikin gafartattu. Wannan dare a labarin wata an ga wata ne? A ina? Ta? To, an faɗa? Jama'a kun ji sun ce an ga wata. Na a kar ku haɗa da sarkin musulmi. An ci an gani a Sokoto? To alhamdulillah. Da har dai na fito daga gida Saudi Arabia ba su gani ba. Na? Na? Sun gani? Saudiya? A to shikenan. To Allah ya maimaita mana jama'a. Allah ka yafe mana. Allah ka maimaita mana. Allah ka yafe mana. Saboda alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya mana gafara. Na? Amin ya Allah. Allah cikin magabatan mu. Allah gafarta musu. Allah ya kera mu cikin kabarin su. Saboda alfarma annabi Muhammad. Za mu yi karatu na daga nan kuma sai mu yi addu'a, sai kuma Allah ya kai maulidin annabi Muhammad. Insha Allah ai zan tuwo da mutanen, ai da su za mu yi maulidi bana insha Allah. Eh, za ka ga duk za su zo nan. Eh, duk za su zo nan kuma zan sa wandon su dogwaye duk da su za a yi. Alhamdulillah. Na'am.
Akramakallahu. Akramakallah.
Na'am.
Game da fidda kai da Allah.
Eh, fidda kai.
Eh, mutum zai iya ba wanda suke gida ɗaya maƙocinsu.
A in ba mabukaci ne in ka bashi ma ai ka sada zumunci. Wanda kuke gida ɗaya ka bashi fidda kai bayi da shi ai ka sada zumunci.
Ko malam, mutum zai iya cire wanda yake kawai ba shi yake ci da shi ba, sai ya cire ma, zai iya cire masa wanda mutum ba shi yake ci da shi ba, zai iya fitan masa.
Na? Eh. A'a, ai wanda kake ciyarwa shi za ka yi wa. Eh, ko yau aka haifi, yanzu an haifi jinjiri yanzu sai an yi masa. Yanzu aka haifi jinjiri sai an masa. Kaga ba balle kuma mai hankali. Allah ya mana gafara. To bismillah. Jama'a za mu yi karatu, ayoyi za mu ja ɗan kaɗan, za mu nemi albarkar daren, za mu yi addu'a, Allah ka yafe mana, ka biya mana buƙata, ya maimaita mana wannan zama mai albarka. Muna godiya ƙwarai ga mai girma wani ringin a shugaban wannan makaranta, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya faranta masa. Dukkanin waɗanda muke zama da su a wannan waje su rayayyu ne ga su, amma Allah ji kan magabatansu. In za mu yi addu'a za mu samu na da bukatu tsakaninmu da Allah, Allah ka biya mana saboda albarkar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma filayen idi ga sunan sai tallansu ake a radio. Oh Allah hakim zamani da fili guda ɗaya ne, yanzu ana idi ana to duniya ta cika, al'umma ta yi yawa, duniya ta tumbatsa, an yi hawa, abin da ya rage gangara. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
مقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Karatun jiya mun yi magana akan sanda ake cewa wa man afa, wa man afa, wanda ya rangwame ga wanda ya zalunce shi wa asla fa ajruhu ala Allah. Idan mutum wani ya maka wauta, kai haƙuri ka yafe masa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Kuma Allah baya son azzalimi, wato ina kama azzalimi ya masa uquba. Wanda kuma ka zalunce shi ya yi ramuwa, to ba shi da kuma kare wuce gona da iri. A wuce gona da iri dai ba a santa. Waman wata rahun, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan shake wata zalimina, kaga azalimai lamma ra'awul azaba ya na to shi to bari haɗe da wannan. Wata zalimin, Allah ce kaga azalimai in alkiyama ta tsaya, lamma ra'awul azaba, yayin da suka ga azaba, ya kuluna suna cewa hal ila maraddin min sabilin, akwai hanyar da za a koma duniya ba zama nagari. Sai Allah ya ce wata rahum yu'raduna alaiha, zaka ga shakiyai waɗanda suke karanta alqur'ani an bijiro da su a cikin wutar jahannama, khashi'ina mutawadi'ina, amma min adh-dhulli, suna sun kui da kai na kaskanci da wulakanci. Ba sun kui da kai ba ne ne mai kunya, a'a, wannan sun kui da kai na wulakanci ne. Yanzuruna ilaiha min tarafil hafi, suna kallo daga gefen ido. Wa qala alladhina amanu, waɗannan da suka yi imani suna cewa su ne sahabban Annabi Muhammad har zuwa kan ko da yake mu ya ce ƴan uwansa ne, waɗancan ne sahabbai. Kuma sahabban Annabi dai ga sunan kamar taurarin sama suke. Innal khasirina, taɓaɓɓu, alladhina hasiru anfusahum, wanda suka taɓar da kawunansu ga barin ƙin gaskiya, wa ahlihim, da danginsu ya ranar kiyama, bi tahlilihim finnari, saboda dawwama da za su yi a wuta. Allah kiyaye mu. Ala, a saurara, innal zalimina, kaga kafirai, fi azabin muqim, suna cikin wata azaba da azaba da'imin madawwamiya wadda ba ta karewa. Allah kiyaye mu. Na'am.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Min sabil. Wa ma kana lahum min awliya. A nan duniya ka yi ka sassaba wani ya je karɓo ka. A nan duniya ka zalunci wani, wani ya je karɓo ka. A nan duniya ka cuci wani, wani ya je tsaya mai belinka. Amma a lahira babu. Wa ma kana lahum min awliya yansurunakum min dunillah, ba su da wani masoyi ko masoya da za su ije musu azaba ranar kiyama. Ina wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar da shi, Allah kar ka da mu, Allah ka shirye da mu. Amma lahu min sabil, ba shi da tafarki da zai tsira na gaskiya a ce ko idawo duniya, ina babu tafarki. Tariqin ila alhaqi fi dunya wa ila aljannati fil akhirati. An Allah ya ba da kai magana ta kare. Allah ka shirye mu. Na'am.